Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma mun yi hira da jarumi mai bada gudunmawa a masana'anta ta Kannywood, Jibu, shugaban 'yan kidnappers na cikin shirin Daɗin Kowa. Don haka ku garzaya, yau za a saka muku hirar nan da muka yi da jarumin mu a wannan shahararriyar tasha. Akwai maganganun da ya masu ma'ana, kai dai kawai ka tuntuɓi wannan shafin mu mai suna DZ Hausa TV dan ce ne musu wani abu masu kallon.
Idan Allah ki mun shiru da Allah. ₦500,000 a kasa kawowa a fansheki. Kaga kai jana ne. Ka harbe min ita, ina Garba?
Eh, ga.
Garba! Harbe min ita dan babarta.
To don haka.
Allah ya kima mu.
Yanzu tun da kake a wannan masana'anta ta Kannywood, ba wani producing da ka taɓa yi, ba wani fim da ka taɓa yi da kuɗinka?
Eh to, na yi fim ɗina ƙwarai da gaske. A sunan fim ɗin Tutiya. Na yi fim Tutiya. Sannan a fim ɗin ni ne jarumin fim ɗin, amma da jarumai da yawa, ni ne jarumin, ni ne directing ɗin fim ɗin.
Eh, a wanne jarumai ka sa cikin wannan fim mai suna Tutiya?
Kai, akwai jarumai. Akwai Adamu Hassan Nagudu. Akwai Rabiu Daushe. Akwai TY Shaban. Akwai Ayatullahi Tage. Akwai, zan iya tuna, akwai jaruman da yawa dai, amma irin an ɗan kwana biyu, ina ji it was shekara 2 kenan.
Yanzu misali, idan wani na son ganin bidiyon ka ko fim ɗinka, wanne feji ya kamata ya je ya kalli abubuwan da kake yi da kanka?
Eh to, gaskiya.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da jarumi.